To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Gaskiya abin da ke so in yi magana akan shi a wannan lokaci shine ɗungurgun akan social media. Gaskiya mutanenmu matasa da wanda shekarun suka fara turawa, waɗanda suke sakin jiki da social media sai ta faɗar abubuwan da suka ga dama, babu lissafi, babu tantancewa, ya kamata gaskiya su koma cikin hayacinsu. Saboda idan kana idan siyasa ne, ka gane cewa mutanen nan gaba ɗayansu iri ɗaya ne, gaba ɗayansu iri ɗaya ne. Sannan kake tunani, kake ganin zaka iya zare takobin adawaka a social media akan wane ko akan wane, honorable wane ko his excellency wane, to ina so ka fahimta cewa wa'annan mutanen gaba ɗaya wallahi ba da kai suke yi ba. Saboda sai ya gani waɗannan social media yana magana akan cewa an yi yan jagaliya kaza ko yan jagaliya kaza. To a jagaliya ta zama kashi daban-daban ne ma ake ta zama. Akwai jagaliya online, sannan kuma akwai jagaliya a mai tafiya da kafa, shine wanda za a je a ce honorable sai kai, sai kai, sai wani, sai wani, sai wani. A shi kuma honorable ya ɗauko wasu yan silalla ko yan tarare idan ka wannan wanda ya zo ce sai shi din. Wanda mutanen nan ba sa ganin laifinsu ba, kuma za su a gaya musu laifi. To kai a matsayinka na dan social media wanda yake rubutu a social media ya tura sako, ina so ka gane cewa kai fa mutum ne mai muhimmanci. Ina ma'anar muhimmancin da kake da shi? Ai duk mutumin da ya iya karantawa, ya iya rubutawa, ya kuma iya tsayawa ya tsam da ransa, ya tunani akan wani abu, ya rubuta har ma a fahimce shi, to ina ganin wannan mutum ya ɗauka cewa shi material ne. Ni ban ga dalilin da yasa da iliminka da hankalinka, wai mai rashin ilimi ne nan daga ilimi, mutum da ya iya karanta ya rubuta, wani mutum ba jahili ba ne ba. To ya akar maka Allahu, ya ustazu, ya za a yi Allah ya maka baiwa ta ilimi, ta hankali, ka iya karatu, ka iya rubutu, amma ka wofantar da wannan baiwar da Allah ya maka? To gaskiya ina ganin lokaci yayi da ya kamata elite matasan mu gaskiya koma cikin hayacin ku. Waɗannan mutanen da kuke ta yin fafutuka akan su, kuke ta ɗewa akan su, kuke ta ganin cewa za ku iya ɓatawa da wane saboda wane, za ku iya ɓatawa da wane saboda honorable wane, to ku gane cewa shi honorable wannan nan, wala Allah yana da ɗa sa'anka, ko wala Allah ina da ɗan da ma kai ɗin da kake ta fafutuka akan sa ya girme ka. In ka bincika kuma za ka gani sanda kai makarantar sakandare ya ɗauke shi daga cikin irin ku, ya kai shi makaranta ta 'yan gidan 'yan gayu, makaranta ta 'yan gidan masu kuɗi, makaranta ta 'yan masu faɗa aji. Sannan kuma daga sanda ya gama tasawa, ya gama makarantar sakandare, sai ka neme shi karsa cancak, ya tura shi wata ƙasa, ya tura shi Ingila ne, Amerika ne, kuma wace ƙasa ce, ba za ka ƙara ganin yaron nan ba wataƙila sai da kwalin na digiri. Kaddara ma kai ma ka kadar da fa ka samu kwalin digiri ko NCE ko diploma, sanda ka samu za ka zo duk inda kai da ƙoƙari, sai gani dan gidan honorable shi za a ɗauka a kai gurin aiki mai kyau, ko da kuɗin gidan honorable nan ba mai ƙoƙari ba ne ba. Iri iri ka sani, wataƙila idan ma Allah ya maka ladafi kun yi firamare iri ɗaya, sai gani dan gidan honorable yana yin na 19, kai kana yin na biyu. To amma kuma idan aka zo, saboda shi dan gidan honorable ne, dan gidan mai hula da ƙari ne, sai a samu masa gurin aiki mai kyau, kai kuma a baka da ƙoƙarinka, a baka da ewan ewan ɗinka da ka samu a secondary, a baka ka zo kana fafutuka, amma har yanzu ka kasa gane cewa mutanen nan suna amfani da kai as a political tool. Kawai wani makami ne, wata sukundire ba suka mai da kai ta kwance injin siyasa ko ta filaya ta kadan da ne ko ta murje notin siyasa. To ya kamata gaskiya matashi a wannan lokacin ka yi hankali, ka yi taka tsantsan da wannan abin platform da ake amfani da shi na social media, kuma ka gane cewa wani fage ne wanda zaka iya kulla duk abin da ake kullawa, ko alkhairi ko kuma aka san haka. Fage ne wanda zaka iya sada zumunci, fage ne wanda zaka iya faɗakarwa, fage ne wanda zaka iya amfani da iliminka ka zama duk abin da ake yin zama. To ina ganin wannan dan lokaci kaɗan kenan da zan yi a wannan lokacin akan social media. Sannan kuma ita kanta social media din, Allah da za mu zo mu ɗauke ta ɓangare ɓangare, mataki mataki. Facebook, me amfanin Facebook, kuma ta wace hanya kamata ka yi amfani da Facebook? Ba a yi Facebook kawai dan ma wani ma ɗauka cewa Facebook da kuma sauran social media platforms an yi su ne kawai domin ka yabi ne ko kuma ka yi yaƙin siyasa ko wani abu da kamata haka. A'a, ba haka ba ne ba. Wasu fakage ne wanda zaka iya bunƙasa iliminka a kowane mataki, wasu fakage ne wanda zaka iya samun shiga aljanna dotsar a kowane mataki. Wassalamu alaikum. Yusuf Yara Dawakin Tufa YY, a madadin Bakan Gizo 360, tasha mai faɗakarwa, ilimantarwa da nishaɗantarwa a